Bismillahirrahmanirrahim. Ladidin ƙauye, babi na 11. Bai ganta ba. Rasa ya za su yi suka yi saboda halin da marainiyar Allah za ta shiga. Haka suka yi kwana 3 a daddafe duk a tunaninsu Khadija tana gidanta. A kwana na biyar ne aka sallame su. Kasancewar Humaid ya ji sauƙi sosai, gobe za su dawo Najeriya. Tun da suka koma hotel ɗin Humaid ya shiga damuwa, don ya san in dai ba a ga Khadija ba to shi ma ya ɓata, don wallahi sai su Momi sun ci mai mutunci fiye da tunani. Washegari suka yi shirin zuwa Najeriya, jirgin safe suka bi. Najeriya. Sun sauka lafiya, daga saukarsu gidan Humaid suka wuce. Mai gadi ne ya ce, Hajiya fa jiya ta bar gidan nan, saboda na ga ta loda kaya a wata ƙatuwar jaka ta shiga motarta, ko magana ba ta yi ba ta shige. Momi ce ta zaro ido ta ce, yanzu fargabar da Khadija take jefa mu ya yi kenan? Dadi cikin ƙunar rai ya ce, kai ku zo mu wuce, duk inda za ta je ta je, za ma ta dawo da ƙafarta. Momi na kuka tana kiran sunan Khadija, ga shi wayarta ba ta shiga. Humaidu kam ya kasa magana don ya san kaɗan suke jira su fara balbale shi da masifa. A motar Humaid suka wuce can unguwar su Momi. Suna sauka Jalal na shigowa. Yana ganin su ya ce, ina Khadija fa Momi? Momi ce ta shige ciki da alamu kukan ne zai kubce mata. Shi kuwa Dadi cewa ya yi ta ɓata. Jalal da ya tsaya kamar gunki ya rasa takamaiman amsa ya ce, to ni kam Yaya Humaid ina Khadija? Wani mugun kallo Humaid ya yi wa Jalal, daga nan ya shige ciki. Damuwa iya damuwa sun shiga sosai, amma shi Humaid bai damu sosai ba, kasancewar ba damuwar shi ba ce. Dadi da ya ga abin babba ne don yau da dawowarsu kwana 3, ya ce wa su Momi su shirya su je ƙauye ko tana can. Momi ba ta yi wata kwalliya sosai ba ta fito suka wuce ita da Dadi. Da isarsu Malam Adamu ya fara yi musu lale marhabin. Shigewa gidan suka yi suka samu Inna tana zaune ta yi kwaɗon rama. Zubo musu ta yi aka kawo musu ruwa mai sanyi na randar ƙasa. Malam Adamu ne ya ce, ina zuwa. Can an jima sai ga shi ya dawo da ƙwaryar fura da nono, da kuma ludayi. Zuzzubawa su Momi aka yi bayan sun ci sun ƙoshi suka ce dama abin da ya kawo mu shi ne, mun ɗauka Khadija ta zo nan ne. Inna da ke cin rama ta ce wallahi rabona da ita tun da aka yi bikinsu. Ni kam mu kuma ba mu ƙara waya ba. Malam Adamu ne ya ce, to 'yar marainiyar Allah ina ta shiga? Momi ce ta ce har wayarta sun gwada amma a kashe. Shirin komawa suka yi. Dadi ya ba wa Malam Adamu 50,000 suka yi gaba. Godiya su Inna suka dinga jerowa suka yi musu rakiya har zuwa gurin da suka yi fakin ɗin motarsu. Dadi yana tuƙi yana tunanin anya ba wani abin Humaidu ya yi wa Khadija ba, don sun san halinta ba ta da son zuciya. Momi ma a tata zuciyar tunani take yi, ko dai Humaidu ya cusa mata wani mugun abin ne ya sa ta guduwa. Har suka bar garin babu mai yi wa wani magana. Da isarsu Jos suka wuce gidan TV da gidan rediyo domin ba da sanarwar ko ɓata ta yi. Daga nan suka yi gida jiki babu ƙwari, kowa ya sauka. Ɓatan Khadija ya zame musu tamkar mutuwa ta yi. Dadi ne ya kira Humaid a waya yake ce mai, maza ya zo yana son ganin shi. Gaban Humaid na faɗuwa ya shigo gidan bayan ya yi fakin ɗin motar shi. Ya shiga falon. Ganin babu kowa ya sa shi wucewa ɗakin Dadi. Samun Dadi ya yi a kishingiɗe kamar mai barci. Da sallama ya shiga ya nemi guri ya zauna. Zai ce ina wuni Dadi, Dadi ya ce, ba na buƙatar gaisuwarka saboda yanzu ba ta da amfani. Kuma wallahi ka je ka nemo min Khadija duk inda ta shiga, ko kuwa ka yi da na sani a rayuwarka. Gumi ne ya fara keto mai ta ko'ina ya ce, Dadi ni ma fa wallahi. Wani azababben mari da ya ji sai da ya miƙe yana shirin bigewa da bango. Ficewa ya yi daga gidan yana gunguni. Shi ma Humaidu ɗin gidan TV da rediyo ya nufa, ya ba da cigiya. Daga nan ya koma gida yana addu'o'i a kan Allah ya bayyana ta, ya fita daga masifar da iyayen shi suka yi kirari. Yau kam hankalin shi ya tashi sosai, ganin fushin Dadi ba ƙaramin tsorata ya yi ba. Washegari ko gigin zuwa gidansu bai yi ba, kasancewar ba ya son jin kalmomin da za su hargitsa mai ƙwaƙwalwa. Ga shi yau saura sati ɗaya ciwon jikin shi ya warke, kuma yana da burin yin aure domin ɓarje sabon shafi, amma bai san wa zai tunkara da maganar ba. Tunda wannan muguwar ta gudu, ai ta jaza mai fitina. Kwata-kwata ba shi da kwanciyar hankali kamar shi ne marar gata a duniya. Amma ya san mafita, ƙauye ya nufa gidan su Malam Adamu. Yana shiga ya same su suna zaune, shi da Inna. Bayan ya gaishe su ne yake yi musu jajen ɓatan Khadija.
Malam Adamu ne ya ce, "Yau kimanin sati 3 kenan. Allah ya sa tana raye." "Amin," ya ce. Can kuma ya ce, "Don Allah Baba ina neman wata alfarma ne." Baba ne ya maida hankalinsa ga Humaidu ya ce, "Ina jin ka yaron kirki, mai ya faru?" Sunkuyar da kai Humaidu ya yi ya ce, "Baba so nake yi na yi aure. Kafin Allah ya bayyana Khadija mu ci gaba da yi mata addu'a." Jinjina kai Malam Adamu ya yi saboda lamarin babu daɗi. Wato shi ta aure ma yake yi. Can kuma ya ce, "Kar ka damu yarona, yaushe iyayen ita yarinyar suka ce ka turo?" Cikin rawar jiki Humaidu ya ce, "Ranar Juma'a ne." Malam Adamu ne ya yi lissafi ya ce, "Saura kwana 4 kenan. To insha Allahu zan zo, kuma kafin in zo zan kira mahaifin naka mu yi magana ta waya." Inna ko sai jinjina kai take yi tana tuno Khadija. Godiya Humaidu ya yi tsabar farin ciki bandar ɗin 'yan dubu ya ajiye masa. Yana komawa mota ya kira budurwar tashi. Sai da suka yi hira sosai sannan suka yi sallama. Ya miƙi hanya. Tafiya yake yi cikin farin ciki da nishaɗi saboda ya kusan zama ango. Tun da ya koma gida ya kirawo masu decoration ɗin gida. Gyara aka yi wa gidan kasancewar yarinyar 'yar manya ce, shi ya sa yake son shi ma a san ɗan manya ne. Part ɗinta na can gefe gaban ɗakin Khadija. Kayan Khadija kuma ya dawo da su ƙasa, amarya ta koma sama. Kwana 3 da magana dama Humaid ko ƙoƙarin dosar gidan bai yi ba. Momi da jin zancen auren Humaid ba ta ce uffam ba, haka shi ma Dadi, ya ce babu hannun shi. Malam Adamu ne suka je gidan surukan shi da Humaid, shi kuma Humaid ya wuce gurin budurwarsa mai suna Khairat. Hira suke yi cikin so da ƙauna. Dama irin ta ya daɗe yana nema, wato mai buɗaɗɗen ido. Riƙo mai hannu ta yi ta ce, "Zo mu je." Zagaye shi ta dinga yi da girma da kuma shuke-shuken gidan, suna riƙe da hannun juna. Malam Adamu na fitowa ya koma can gidan su Dadi. Bai samu Dadi a ɗakin shi ba ya sa ya danna lambar Humaid. Yana ɗagawa Malam Adamu ya ce, "To ka zo an yanke magana." Cikin azama Humaid ya baro gidan ya yo gidansu. Samun Malam Adamu ya yi shi kaɗai ya ji daɗi sosai. Malam Adamu ne ya ce, "Sun yanke dukiyar aure na ba da cikin kuɗin da ka bani ɗazu. To an sa biki sati 3 masu zuwa." Godiya Humaid yake ta yi mai daga nan Malam Adamu ya ce zai koma. Wasu mahaukatan kuɗi Humaid ya ɗebo ya ba wa Baba. Ragewa ya kana ya ce, "Allah ya sa albarka." Daga nan suka fice. Humaid da sauri ya fice daga gidan kamar marar gaskiya. Da kanshi ya je ya haɗo kayan akwati daga nan ya zarce gidan mahaifiyar Momi. Ya ba ta labarin abin da ya faru da Khadija, amma ya ɗan haɗa da ƙarya. Su Hajiya laifin su Dadi suka dinga gani, kuma suka ce insha Allah za su tsaya mai kan maganar auren. Godiya ya musu ya bar kayan a gidan ya dawo gidan shi. Yau saura sati 2 biki shirye-shirye ake yi ta kowanne ɓangare, amarya kuwa gyara take sha kamar ba gobe. Batun soyayya kuma sai abin da ya gaba, don babu baya. Ana biki saura sati ɗaya ne dangin Momi suka kai kayan akwati. Da shigarsu dangin Maman Khairat suka hau gulma suna cewa ji wannan banzan akwatin kamar na 'yar talaka, ko bai san wa ya aura ba ne. Su dai dangin Momi haka suka kai kaya suka dawo jiki a sanyaye. Dadi ne ya kira Humaid a waya yake ce mai, duk wasu takardu da ya sani na asibitin shi to ya tarkato ya kawo mai, don haka shi ma tuna aure zai yi ya fara neman na kanshi. Tashin hankali gami da rikicewa Humaid ya shiga, ko ɓatan Khadija bai sa shi shiga damuwa irin ta yau ba. Haƙuri yake ba wa Dadi amma ina. Dadi ya ce ai ya rantse. Daga nan Dadi ya katse wayar. Aure. Humaid ya yi ɗinkuna sun kai kala 10 saboda murnar Khairat. A yau ne Dadi ya ba da saukar Alƙur'ani mai girma masallatai a kan ɓatan Khadija. Humaidu ne ya tattara wa Dadi kayan shi ya kai mai. Dadi ko kallon shi bai yi ba, shi kuwa Humaid mamakin abin da Dadi ya yi mai yake yi. Kiran Jalal ya yi a waya yake faɗa mai halin da yake ciki. Jalal cikin ƙunar rai ya ce, "To Allah ya kyauta. Ni kam ina goyon bayan Dadi kasancewar baka damu da Khadija ba." Humaidu ne ya ja waya ya kashe, saboda ɓacin ran ya fara isarsa. Washegari aka yi dinner, an zubar da kuɗi a bikin nan. Humaid ko tunanin shi in kuɗin shi suka ƙare ina zai samu wasu, amma ba shi da amsa. Ga shi yarinyar sai ƙirƙiro hidimomi take yi, kuma ba ya son yin harkar ƙaranta. Momi kam ta miƙa wa Allah komai. Ganin Khadija ba ta da niyyar dawowa ga shi yau watanta 2 ba ta gida. Allah ya sa dai tana cikin ƙoshin lafiya. Ranar ɗaurin aure. Yau ne dubban jama'a suka shaida ɗaurin auren Humaid da Adam da amaryarsa Khairat Usman Dollars a kan sadaki 500,000.
Kowa mamakin kuɗin auren nan yake yi, amma babu mai bakin magana, kasancewar gaba da baya securities ne kewaye da gurin, 'yar manya kenan. Misalin ƙarfe 9 aka wuce da ita gidanta. Duk iskancinsu sai da suka yaba da gidan saboda ba ƙaramin kyau ya yi ba. Misalin ƙarfe 10 kowa ya watse daga amarya sai ango. Bayan sun yi sallah ne ya dafa kanta ya yi mata addu'a, daga nan aka fara cin kaji. Bayan sun kammala ne Humaid ya shige wanka a can toilet ɗin. Ita ma amaryar wanka ta shiga ta sanya sleeping dress. Da sallama ya shigo yana sanye da gajeren wando. Ganinta a kwance kan gadon ya sa shi rungumo ta. Ita ko amarya jin haka ya sa ta fara kissing Humaid. Cikin zumuɗi Humaid dai rasa kuzarin shi ya yi, saboda Khairat na neman sauya salon izuwa cire kayanta. Humaid kuwa mamakin inda Khairat ba ta tsoron wannan dare yake yi, saboda ya ji an ce duk mace na tsoronsa. Mirginawa gefe ya yi yana maida numfashi. Khairat kuwa haushi ya ba ta, don ita ba ta so hakan ba. Humaid zai miƙe ta kuma taro shi ta ce, "Wallahi ba ka isa ba, ka mance da haƙƙina da ya rataya a wuyanka?" Shiru Humaid ya yi can kuma ya koma gurinta. Kasancewar ita ce jigon abin ya sa bai sha wuyar samun hanya ba, ko jigata sosai ba ta yi ba. Lokacin ne Humaid ya fara sambatu yana shi mata albarka, kasancewar tana tare da budurcinta. Bayan ya samu natsuwa ne ya sauka, ai kuwa yana sauka ta matso shi, cewa ya yi wanka zan yi na kwanta lokaci ya yi nisa. Zaro ido Humaid ya yi ya ce, "To ai sai mu kwanta, amma yanzu tashi mu je mu yi wanka." Maƙe kafaɗa ta yi ta ce, "Wallahi ni bai ishe ni ba, gara ma ka dawo." Ficewa ya ko kallon ta bai yi ba. Ita ko Khairat kuka ta fara tana cewa namiji kamar mace babu kuzari, wallahi sai na gyara ka. Tunda Humaid ya koma ɗaki ya fara tunanin, ko Khairat na daga cikin waɗanda ake ce musu harijai ne, shi fa ba zai iya yin abu kullum ba kamar abincin gida. Ya shige wanka. Ɓangaren Khairat kuwa lokacin ne ta kuma jin wata sabuwar sha'awa na taso mata. Zabura ta yi ta miƙe ta fito part ɗin Humaid. Ganin ƙofar a buɗe ya sa ta shigewa ba tare da ta yi sallama ba. Cire kayan jikinta ta yi ta kwanta daidai tana jiran shigowar Humaid. Humaid ya ga lokacin da ta shigo, ya sa shi ƙin fitowa daga bayi. Ya nemi guri ya zauna kamar zai yi kuka. Ita ko gajiya da ta yi da jiran shi ya sa ta bata san lokacin da barci mai nauyi ya yi gaba da ita ba. Yana ganin ta yi barci ya fice kamar munafuki cikin sanda, falo ya koma ya kwanta. Washegari, kowannensu ya tashi ya yi sallah. Shi ko Humaid masallaci ya wuce sai da gari ya yi haske sannan ya dawo gida. Yana shigowa ya tarar da Khairat da fara'arta ta zo da gudu ta rungume shi. Shi ma fara'a ya yi mata daga nan ta ja shi zuwa dining. Ƙarewa kwalliyarta kallo yake yi, don ba ƙaramin kyau ta yi ba. Sanye take cikin riga doguwa ta shadda mai ruwan pink. Suna isa dining ta buɗe wani food flask mai shegen kyau. Humaidu ne ya ce, "Wannan kuma daga ina?" Tana murmushi ta ce, "Daga gidan Momina." "Masha Allah," ya ce, "Allah ya ba su lada." "Amin," Khairat ta ce. Daga nan ta fara serving ɗinsu tana ba shi a baki. Farin ciki fal zuciyar Humaid. Yana cewa yanzu fa na yi aure. Ai ni ɓatan Khadija ya yi min rana. Tab da tana nan babu mai bari na in yi aure. Shi ma ɓata a baki ya shiga yi, sai da suka ƙoshi tukun Khairat ta taso daga kujerar da take zaune ta haye jikin Humaid. Wasu abubuwa take yi mai wuyar fassarawa, abinka da farin shiga. Nan da nan ya fara sauya salo. Kinkimar ta yi suka yi bedroom ɗin shi. Ya shafe minti 50 suna abu ɗaya. Da zai tashi sai ta ce ita ba ta gaji ba. Fuska kamar ta mai kuka. Ya ce, "Please Khairat, ki bar ni." Cikin kasalalliyar murya ta ce, "Yanzu wasan ya fara don wallahi ni kam ban gaji ba." Jiki a sanyaye ya zame ya je ya yi wanka ya dawo. Ganin za ta kamo shi ya sa shi ficewa da gudu yana haki. Misalin ƙarfe 12 zaune suke shi da Khairat suna kallo. Ganin abin da take ya sa shi haɗa fuska ya ce, "Ke wai sai ka ce ba mutum ba kullum abu ɗaya." Ƙara matso shi ta yi. Can kuma suka ji ana knocking. Humaidu ne ya ce, "Je ki sako hijab." Miƙewa ta yi ta shige ciki. Shi kuma Humaid ya je domin buɗe ƙofa. Yana buɗewa ya ga Dr. Umar ne da kuma Dr. Sufyan. Da fara'a ya tarbe su yana yi musu sannu da zuwa. Zama suka yi aka fara yi wa Humaid tsiya a kan ango ya ɓuya ko ofis ya ƙi zuwa. Murmushi ya yi musu ya ce insha Allah yana nan leƙowa. Khairat ce ta fito da hijab har ƙasa ta zauna, suna ce mata amarya kin sha ƙamshi. Dariya take yi amma idanuwanta na kan Humaid saboda tsananin buƙatar shi take yi. Lemu ta miƙe ta kawo musu da cincin da kuma dubulan. Sun ci babu laifi daga nan suka ce za su wuce.
Humaidu ne ya fice raka su, daga nan ya dawo domin kwanciya. To masu saurare.